السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To yau 19 ga watan Ramadan, hijira 1435, kuma rana mai kamar ta wannan a shekara ta 41 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ainihin la'ananne shaƙi ashƙal ƙaum ya sari Amirul Mu'minin a babban masallacin Kufa a daidai lokacin sallan subahi a ranar 19 ga watan Ramadan. Da kuma Amirul Mu'minin ya jinya na yini biyu da dare biyu, kuma a ƙarshen daren 21 tsatsarkan ruhinsa ta rabu da gangan jikinsa ya zuwa rahamar Allah. To al'amarin Amirul Mu'minin wanda ya shige ma mafi yawan al'ummar nan duhu, al'amarin Amirul Mu'minin ya shige ma al'ummar nan duhu sosai, don tun yana da rai sun ƙoƙarin bizne al'amarinsa, kamar yadda muke karantawa a sharhin Ibn Abil Hadid da yake faɗin waƙar Siffin da suka ji labarin cewa akwai Ammar bin Yasir a ɓangaren Amirul Mu'mini, sai suna ta mamaki, har ma waɗansu wannan maganar duk yawa su cewa an ce fa akwai Ammar, alhali kuma suna da hadisi, sun ji labarin hadisin manzo Allah na cewa Ammarun taqtuluhu fi'atun bagiya. Wannan ya sa ainihin sun girgiza, wanda yake nufin su ba su san wane ne suke yaƙa ba. Suna batun Ammar, manzo Allah ce Ammarun taqtuluhu fi'atun bagiya, amma ba su san wane ne Amirul Mu'minin ba. Wanda ke cewa wannan ya nuna an rufe al'amarin Amirul Mu'minin. Ba su san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce dangane da Ali, man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara wa akhbar man hadar. Ba su san wannan ba. Ba su san cewa manzan Allah ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'da. Ba su san cewa manzan Allah ya ce Aliyu ma al-haq wal haqqu ma Ali ba. Ba su san manzan Allah ya ce Aliyu ma al-Qur'an wal Qur'anu ma Ali ba. Ba su san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce dangane da Ali bin Abi Talib alaihi salam, la yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq. Ba su manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce alamatul imani hubbu Ali wa alamatul nifaqi bughdu Ali. Duk da ire-iren wa'annan duk ba su sani ba. Su suka zo suna yaƙa, sun ɗauka shi mutum ne kamar kowa. Kuma aka mai da aka ce masu, an ce ma lokacin da aka ya je wajen Shamawa aka ce ainihin an kashe Ali, an daɓa mashi takobi, wai za shi masallaci. Za shi suka ce za shi masallaci, yana sallah ne.
Suna ta mamaki, to yana sallah ne? Wasu ce to kila ya fara sallah ne, wai za shi masallaci ne. To yunkurin da aka yi na bizne al'amarin Ali ya zama ba a san shi ba, wai yayi tasiri akan wannan al'umma har zuwa yau din mun, har zuwa ta yanzu zannan zama nake ciki, mafi yawan al'umma da suke imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba su san waye Ali. Inda yake cewa ainihin da suke da hawari suka ce ya zai sa mutane su hukunci addinin Allah, ya ce a'a, ba mutane muka sa su hukunci ba, littafin Allah muka sa hukunci. Muka ce ainihin su duba alkur'ani in domin ainihin Allah ta'ala ya ce fa in tanaza'tum bi shay'in farduhu ila rasul ila Allah wa ila rasul. Yace raddin al'amari ya zuwa ga Allah shine ya zuwa littafinsa, raddi ya zuwa ga manzo shine daga sunnansa. Yace to in abin a duba alqur'ani ne, mu ne aula da wannan al'amari, mu ne a haƙo. In abin a duba sunnan annabi ne, mu ne a haƙo wa aula. To amma ya nuna su mutanen ba su san alƙur'anin ba, ba su san sunna ɗin ba. Saboda mene? An wasa da alƙur'ani, kamar yadda Amirul Mu'minin ke cewa shi rubutu ne a tsakanin bango biyu, baya magana, mutane ke furtantar da shi. To mutanen da suke furtantar da shi ɗin nan duk sun da baibaye fassaran alƙur'ani da abin da ransu yake so. Duk sun bi alƙur'ani sun dabaibaye shi da abin da ransu ke so. Aya wannan aya da ta sauka ta rafke su, su ce ta sauka dangane da waɗansu samarin ansar ne, waɗansu wanda ba za a iya cewa wani abin da sai aka yi shiru, kamar inda Allah ta'ala cikin littafin sai yake cewa wahammu bima lam yanalu. Duk masu fassara suka ce wasu mutane suka zo suka kashe annabi, amma a tafsiri ba sunan su. Wahammu bima lam yanalu, sun yi yunkurin abin da ba su iya samun shi ba, shine kashe annabi. Sai ya ce kuma wa ma naqamu illa an agnahumullahu min fadlihi wa rasuluhu. To wannan wala Allah wannan ɓangaren na ayan ne yasa ba za su iya fassarawa ba, saboda ya nuna manyan mutane. Illa an agnahumullahu min fadlihi wa rasuluhu, kaga ya nuna sun sami matsayi a wajen manzan Allah. To ba za a iya cewa wasu samarin ansar ba ne, kamar yadda suka ce dangane da ainihin inna ma kunna nakudu wa nal'ab, aka ce da ayan Allah ne kuke wasa, la ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum. Sai suka ce wasu samarin ansar, yaran ansar ne da za a je Tabuka, suka tsaya a baya suka ce manzan Allah, sun kira shi da sunansa ne, suka ce wani ya ɗauka cewa yaƙan Romawa kamar yaƙan Larabawa ne wanda yake ganin cikin sauƙi. Sai wai da suka zo annabi ya ce kun ce kaza kun ce, suka ce ai wasa muke. Saboda wannan wai samarin, to ba za a iya cewa samarin ansar ne suka so kashe annabi ba, tunda an ce wa ma naqamu illa an agnahumullahu min fadlihi wa rasul. Ayoyin da duk suka yi magana dangane da Ali da Ahlul Bait duk an bi an dabaibaye su da fassarori daban-daban. An ce waɗansu ne mutane ne daban, har da salihul mu'minin an ce wani ne salihul mu'min, wa man indahu ilmul kitab ma an ce wani ne, wallazi za a bisirki wa sadaqa bihi aka ce wani ne. Duk suka kwakwashi duk abin da ya shafi kai, hatta yaƙi ba su ba Ali ba, hatta jaruntaka a yaƙi ba su ba Ali ba, sun ce wani ne ya fi jaruntaka. To wanda kuma shi yana shi ne ainihin yau ake ta karatun alkur'ani ana ta fassara shi da abin da ba da shi aka saukar ba. Sai dai Bai ɓoye a cikin littattafansu ba ainihin su fassara sahihi, hatta a littattafansu akwai. Sai dai ainihin tun da an dabaibaye shi da wa'yansu fassarori, sai ya zama wannan ko mutum ya karanta sai ya zama baya ma wani tasiri, ya dai ji kawai. Ni ko ya ji sai ya ga cewa kamar dai ya dai ji ne kawai, shi kenan sai ya wuce shi. Nadiran ne ma akan faɗa. Don haka wannan magana ta mu, na san magana na da tsawo, amma dai za mu ɗan ɗauko kaɗan daga cikin fadalolin Amirul Mu'minina a littafin Allah. Kafin mu zo ga cewa to me yasa shahadansa ya zama wani abin jaji, saboda ƙoƙari aka yi bayan an ƙoƙarin bizne wane ne Amirul Mu'minin kar a san shi, to kuma ƙarshe ma aka kashe shi, kuma aka zo aka ci gaba da jirkita al'amuran da ya shafe shi. Makasansa manufansu shine kawar da wannan haske. To da yake mutane jaraba su ake, ta yau ka ce to me yasa duk Allah ya kyara wannan mutane jaraba su ake, ita gaskiya ba ta ɓace ba, da ta ɓace sam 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 to da mutane sun shiga wani halin da ba ma za a riƙe su da laifin. In gaskiya ta ɓace aka neme ta aka rasa, ba inda take sam sam a doron ƙasa, mutane za su sami Allah da uzuri ko tun da ba ta, amma akwai ta. Kaga Allah zai kama mutane da uzuri, zai kama shi, zai kama su da hujja. Idan ce zai kama su da hujja, ina hujjanka idan ya zama akwai gaskiya din amma kai baka nemi sanin ta ba? Da ba ta ne sam sam to ka ainihin ka zama ma'azuri tunda babu ita, amma akwai ta. Ayoyi daban-daban masu fassara kuma daban-daban, da lokaci da sai mu ce to duk da ke a gurguje za mu yi abin nan, da sai mu ce sai mu kawo a cikin hujjoji a cikin littattafan Ahlus sunna wanda suka tabbatar da fassarorin nan suna nufin Ali ne daban-daban. Kuma falalolin Amirul Mu'minin ba fa za a yi ƙididdige su, domin rayuwansa gaba ɗaya falaloli ne. Haihuwansa ma mu'jiza ce, kamar haihuwan Isa ɗan Maryam. Kai ma kafin haihuwansa ma Amirul Mu'minin mu'jizozi ne. Kai ma kafin ma a halicci halittu shi mu'jiza ne, tun kafin Allah ya halitta. Saboda haka dangane da al'amarin bayan al'amarin da Amirul Mu'minin zai ga bayaninsa zai gagari harsuna, zai gagari ma tunanin mai tunani. To ina kai ina bayyana Ali, wanda manzo Allah yake cewa ya Ali, la ya arfuka illa Allah wa ana. Ba wanda ya san ka sai Allah da ni, in ji manzo Allah ce. To idan ba wanda ya san Ali sai Allah da manzansa, to ina kai ina sanin Ali? Wato ko da za mu tattara itatuwan duniyan nan ne, wannan faɗin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa yake cewa duk manzo Allah sallallahu alaihi wa law annal ashjara aqlamu, da za a ce duk itatuwan duniyan nan duk alƙaluma ne, wal biharu midadu, duk ruwan duniyan nan ko koguna, ta yi wurin nan ba mana kusa da teku ne ba, tekunan duniyan nan duk su zama tawada, wal jinnu husabu wal insu kuttabu, aljannu su riƙa lissaftawa, mutane su yi ta rubuta, ma a hasau fada'ila Ali bin Abi Talib. Ba za su iya iyakance falalolin Ali bin Abi Talib. To ina kai ina bayyana Ali. To amma nan za mu kawo ba'adin ayoyi wanda yake musamman ma da fassaran tafsiran Ahlus sunna wanda suka ce ta sauka dangane da Ali ne, ko kuma fassara ta dangane da Ali.
Allah azza wa jalla yana cewa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Wannan kwanan nan mun karanta wannan a Bakara aya mai 7, kuma da ruwayoyi daban-daban da ya nuna cewa sayar da kansa da yi wajen kwanciya a shimfiɗan manzan Allah a yaran da manzan Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Su masu kisa suka zo suna tsammanin manzan Allah ne, suna jira har lokacin da za su je su tsara, suka ga ashe Ali ne ya sayar da kansa, wanda aka ce ainihin har sai da Allah ta'ala ya musu ya yi abin nan tinƙaho da Ali a tsakanin mala'iku, don ya kira Jibril da Mika'il ya ce na mai shi ku ‘yan uwan juna, amma na shirya cewa ɗayanku zai fi tsawon rai, wanne ne zai so shi ya zama shi ne farkon wanda zai mutu ya bar ma ɗaya? Sai Jibril ya ce shi dai a bar shi ya fi tsawon rai. Mika'il shi ma ce shi ma dai a bar shi ya fi tsawon rai. Sai Allah ta'ala ce musu me zai sa ba za ku yi koyi da Ali bin Abi Talib ba, wanda gashi can yanzu a shimfiɗan manzan Allah ya ba da ransa duk manzan Allah ya tsira.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Aka ce sai suka sauko ƙasa. Jibril ya zauna a daidai kan Ali a yadda ke kwance a shimfiɗan manzan Allah, Mika'ilu a ƙafansa. Jibril yana cewa mai waye kaman ka Ali wanda Allah ke tinƙaho da kai a tsakanin mala'iku. Sai faɗin Allah ta'ala faman hajaka bihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ayan mubahala. Wannan tambaye duk masu fassara, duk masu fassara kowane tafsiri ɗauko. Allah ta'ala ya ce manzon nan ka ce ma nasara da suka zo ku zo mai mubahala shine mu ibtihali, mu tsananta addu'a, mu sa mu kira mu roki Allah ya saukar da la'ana akan maƙaryata a cikinmu, mu ne ko ku, duk wanda yake maƙaryaci a cikinmu akan al'amarin Isa. Sai aka ce sai fito da don ga ayan ta ce ku ta'alau nadu abna'ana, abna'ana sai zo da Hassan da Hussein, wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum sai zo da Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, wa anfusana mu kanmu ma mu zo sai zo shi da Ali. Wannan da nassin Alqur'ani kun gano in aka ce su wane ne abna, a ce maka Hassan da Hussein ne abna. Su wane ne nisa? Fatima ta Zahra ita ce nisa. Su wane anfusa? Su wane ne mu a kanmu? Shi manzo Allah sai shi kaɗai ne shi akan kansa ya zo, sai ya zo tare da Ali. Da wannan da nassin Alƙur'ani ya nuna Ali shi nafsin nabi ne. Da hukuncin Alƙur'ani nafsin nabi. Kuma sharhin wannan zai iya ɗaukan dogon lokaci, amma a taƙaice ya nuna mana cewa abna'ana ɗinnan ba ana nufin 'ya'yan musulmi ne ba, mu 'ya'yan mu tsarkaka. Nisa ana ina ba yana nufin matan musulmi ba ne, don da manzo Allah yana da matan aure a lokacin, kuma akwai kuma mata musulmi da yawan gaske. In ma ka ce na Hashimawa ne, akwai wasu gwaggwanninsa, akwai Hashimawa da yawa. Ba ana nufin Hashimawa, ana nufin mu tsarkaka ne. To an fusana kuma sai gashi aka gwama manzo Allah da manzo Allah da Ali a mustawa guda.
Wato da ba duk lokaci ba zai ishe mu ba, da sai idan ka kawo mu koda wa 'yan reference na tafsirorin Ahlus sunna wanda suka tabbatar da cewa eh, wannan aya ta sauka dangane da Ali. Ainihin kamar mamina nasu man yasirar nafsahu, za ka ga wa'annan wannan tafsirin, wannan tafsirin, wannan duk na Ahlus sunna, musamman kamar Shawahidut Tanzil na Haskani, wanda malami ne sunni, kowace aya kan faɗi sanadiyyar saukanta. Kuma irin wannan shi ma ya kawo wannan hujja da waɗansu ba'arin tafsirori. Na san akwai tafsirin da waɗansu za su ce ai wannan yana maili zuwa ga tashayyu, kamar Kashaf na Zamakhshari. To akwai waɗanda ba a san su ba, irin Durrul Mansur da kuma littattafan hadisansu daban-daban, Sunan ɗin Tirmizi da su wane da su wanda za ka ga sun ka kawo 'yan. To shikenan, wanda dai muna batun yanzu da za ka tambayi kowa ne, hatta Hajjaj da wani yake kafa mashi hujja cewa ya ce da ya ce wai ai ya za kuke ce ma wa'insu 'ya'yan manzo Allah, ai manzo Allah bai da ɗa. Sai ya ce masa lalle yana da ɗa. Ya ce kawo mashi hujja Alƙur'ani. Ya ce lalle akwai aya Alƙur'ani da ya ce halaka na nufin ayan mubahala. Ya ce ta mafi wannan ayan mubahala. To kaga shi ko Hajjaji ya san ayan mubahala ta nuna abna'ana, ta nuna Hassan da Hussein ayan annabi. To sai ce mashi ma ayan ma da zai kawo mashi ta mafi wannan. Sai nuna masa inda ainihin aka nuna Isa ɗan Maryam a matsayin jikan Dawud, aka nuna shi a wajen ɗan ɗa yake ga Dawud, wa min zuriyati. Sai gashi Isa ya fito a cikin jimla. Sai ce ta ina Isa ya zama ɗan Dawud? Ya ce ta hanyar Maryam uwarsa. Sai ce to in Isa zai zama ɗan Dawud, alhali tsakaninsu da wasa'id masu yawan gaske, ina kuma ga Hassan da Husaini wanda yake wasu ɗaya ne tsakaninsu da annabi? Don Hajjaji ya ce in ya kawo ga ainihin dinarin shi ko 10,000 ne ma, ce ainihin in ya kawo masa ayan Alkur'ani zai bashi, in ko bai kawo masa ba zai fille mashi wuya. Sai kawo mashi wannan, sai ya ce ɗauki, kada Allah ya sa maka albarka a kuɗin, amma ka ci. In ya tabbatar cewa lalle ko da gani wannan tun da ainihin hujjan cewa ya Isa ya zama ɗan Dawud, amma Hassan da Hussein ba su zama 'ya'yan annabi. To kuma faɗin Allah ta'ala am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli, ko suna ma mutane hassada ne dangane da abin da Allah ya ba su na falala. Ma'anan am a nan bal, bal yahsuduna an-nasa cikin Suratul Nisa, bal yahsuduna an-nasa, suna ma mutane hassada ne kawai. Su waye mutanen? Waɗannan mutanen da Allah ya ba su falala. Su ne ake musu hassada. A cikin ruwayoyi daban-daban ya nuna annasa ɗin nan yana nufin annabi wa alihi. Ma atahum yani annubuwata wal imamata wal hikmata wal fahama wal mulka. Wannan annabci ɗin nan da imama da hikima da fahimta da mulki, kamar da Imam Zainal Abidin ke cewa an ba mu shida, an fifita mu da bakwai cikin abubuwan da aka ba mu keɓantattu ne dangane mu, har da an ba mu ilmi da hankali da soyuwa a zukatan mumini da wawawa irin wa'annan wanda su aka keɓanta da wannan. So sauran mutane sai suka ga baya da za a samu wannan matsayi, kuma suna buƙatar samu, sai hasada ya taso. Don haka ne ma suka yi abin da suka yi, har ma suka kirkiro hadisi suka ce manzo Allah ya ce na hannu wai wai na hannu Banu Hashim lanar nubuwa wala imamata lana.
Wai annabi ne ya ce haka. Suka da Amir mai kafa masu hujjoji da Gadir da sauran, suka ce eh, gaskiya ne, an yi hakan. To amma daga baya shi annabin ne ya canza, ya ce mu Banu Hashim Allah ya ba mu annabci ne, bai ba mu shugabanci ba. Waye ji annabi ya faɗa? Suka ce duk sun ji, duk cikin su kowa ne su samina wa ya ƙala zalik. To kaga hasada ya janyo aka yi ca a kan Ali bin Abi Talib, kamar yadda 'yan uwan Yusuf suka yi ca a kansa har suka wurga shi a rijiya ba sun lakaɗa masa doka. To shine aka yi mawa don fifiko ne da Allah ta'ala shi ya ba, kuma sauran suka ga ba za su samu ba, suka shi ne na. To shi na wannan ma har sun yi gazbi, na Yusuf ma bai gazbantu ba, amma nan sun iya gazbi. Kuma Allah ta'ala ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Shi ma dubi su shawahid tanzil ne, maqtal hawarizmi, waye waye, wa zaka ga dunga ganin duk mi a ina ayan nan ta sauka, za su ce maka a Gadir ne bayan mubaya'a ga Ali bin Abi Talib, sannan aya ta sauka al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'mata, ma'ana da na cika muku addini da imama da wilaya, kuma na cika muku ni'imata tunda na sanar ku wanda za ku bi bayan annabi. Kuma yanzu na raditu lakum al-islam, na yarje muku da musulunci, musulunci mai imaman Ali bin Abi Talib, na yarje muku da shi a matsayin addini. An ce wani bai ya zo wajen Umaru, ya ce a cikin littafin ku akwai wani littafi, akwai wata aya wanda inda mu Yahuda aka saukar mana da mun ɗauki ranar ranar Idi. Ya ce wace aya ce? Alyawma akmaltu lakum. Sai Umaru ya ce ai dama ran Arfa ta sauka, kuma dama mu Arfa Idi. To shi bai Yahudan cewa yake idin alyawma akmaltu lakum dinakum. Yaushe ake taro a Arfa a ce ana idin alyawma akmaltu lakum dinakum? Bilhassil ma Arfa idi ne ga suwa? Tambaya. Wanda suka je aikin haji. To sauran duniyan musulmi sukan zauna ne su ce muna idin Arfa? To ko da ranar Arfa ne aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, akwai bukatan a yi taron al-yawma akmaltu lakum dinakum. Don wani biki bai kan hana wani ba. Idan aka yi maka haihuwa kwana 7 kafin sallar layya, ranar sallar layya ba ruwanka da suna, tunda akwai ana layya. Ranar sallar layya akwai ruwanka da suna ko ba ruwanka da suna? Wasu ka ce ai shi kenan tunda ma layya ne sai mu yi layya kawai an gama. Ragon suna ce an gama ya tunda layya ne kawai, kada ragunan masu zo su yawa. Sai a ce kuna murna mene? Kuna murnan haihuwa ne? Sai a ba ruwanmu da wani haihuwa, ga murnan sallah. Kaga ko da ma ranar Arfa ɗin ne ai sai ai taron al-yawma akmaltu lakum dinakum, alhali kun ba alhali ba Arfa ba ne, a Gadir ne, ranar 18 ga watan Zulhijja. Ƙoƙarin sarrafar da maganin ne zuwa wani wuri, domin ranar idi ne, kuma babban idi ne ranar idin da ake yin shi a sama. Kowace sama cikin sama bakwai ɗin akwai sunan da take kiran ranar Gadir, kuma duk suna idi da wannan idin. Kuma Allah bai aiko wani annabi ba face ya idi da idin Gadir. Kuma ba bisa haɗari ne ba ya zama ranar Gadir rannan ne annabawa daban-daban suka ƙaddamar da magadansu. Rannan ne Ibrahim al-Khalil alaihi salam ya ƙaddamar da Ismail a matsayin magajinsa. Rannan ne Musa alaihi salam ya gabatar da Magajinsa Yusha'u. A rannan ne Isa ya gabatar da Shamunar Safara a matsayin magaji. A rannan ne ma Dawud ya naɗa Asif ɗan Barhiya a matsayin magajinsa. Kamar mutum ya duba duk nan tafsirori zai ga cewa duk da yunkurin a sarrafar da wannan alyawma akmaltu lakum dinakum da cewa ranar Arfa ne, bai hana ruwayoyi suna nan sun kai haddan tawaturi akan Ikmaluddin bi imamati Ali bin Abi Talib ne. Ni'ima ɗin nan da nuna muku magaji, wannan addinin da ya yarje muku, addinin da ke da wayalayan Ali. Sai ayan da ke cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Wani abu da na tuna dangane da wancan alayma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, wannan wani program na ji ana yi faɗa ana yi a talabishin mubashir, waɗansu mutane na buga waya, sai wani ya buga waya ya ce ya za ku ce wannan dangane da alayma akmaltu lakum dinakum dangane da walayan Ali ne, ya za ku ce hakan? Ai ba a faɗa a cikin nassin ba, ai ba a ce al-yawma akmaltu lakum dinakum bi wilayati aliyin ba, wa atmamtu alaykum ni'mati bil isharati ila man tuti'una ba'da nabi wa raditu lakum al-islam alladhi fihi wilayatu ali dina. Ba a ce ma haka nan ba ai. To sai suka ba shi amsa da cewa suka ce masa thaniya thnaini idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wane ne sahib din? Sai Abubakar. Abubakar. Sai suka ce a ina aka rubuta? A ina aka rubuta idh yaqulu li Abi Bakarin aka ce? To amma wane ne sahibihi ɗin nan? Yawa. Sai ce a ce to a ina ka je ka samu? Ya ce ai ruwaya ne. Ku ce wannan ma ruwaya ne. In ce ku hadisi ka ga wancan ko, to wannan ma a hadisi, duba hadisi na Ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka koda wani zai ci mana, ya kake cewa wannan ayan dangane da Ali ne, sai mu ce maka sauran ayoyin da kuke cewa dangane da wani ne ina kuka samu? Ko sai ka ce sai a rubuta maka sunan sahibihi din, sannan ka ce shi wane ne. In ka ce wane, ai ka ji hadisi ne, to shi ma wannan hadisi ne, duba hadisi in kana da shi na sunna, ba mu ce maka na shi'a ba, hadisin sunna. To inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Ayan da ta gagara ma wanda suka nemi su murguɗa mata ma'ana, ta ƙi fassarwa. Sun nemi su sarrafa da ayan amma ta ƙi fassarwa musu, domin ayan nan ta nuna masu ba da zakka suna ruku'u ne. Wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, halu kaunihim raki'un. Ana ce wannan hal jumla haliya ne, wa hum raki'un jumla haliya ne, tana nuna cewa a halin ruku'u suka ba da zakka ɗin. Kuma sigan karatu magana alkur'ani yakan magana yana nufin wani ne ya kawo shi da sigan jam'i, kamar kuma yana iya faɗin, yana ba da labarin abin da ya faru ne mazi ya kawo shi da mudari'i. Wannan ya yawaita alkur'ani kuma a harshen larabci sanannen abu ne, so ba wanda yake musunsa. Amma wa yu'tuna zakata wa hum raki'un ya gagara masu fassarwa ga wanda suke ƙoƙarin su sarrafar da magana. Suka ce wa yu'tuna zakata suna ba da zakka, wa hum raki'un suna yin ruku'u, kuma wato daban wata magana ne daban. To wa hum raki'una, me yasa aka ce wa yuqimuna salata a cikin sallar nasu ba ruku'u ne? To kai in ka iya larabci, larabcin ya zo ya ƙiwa maka fassarwa, sai ka ce wai mai ayan nan take nufi? Ma da arada Allah bi hadha mathala. Sai ka tambaya aiko, sai a ce maka ruwaya ne aka samu. Ali bin Abi Talib Alaihi salam ya zo haji daga Yaman, alhali manzo Allah ya aike shi Yaman, sai aka umarce shi da ya wuce haji, sai ɗibi wanda suka imani tare da shi suka kama hanya daga Madina suka wuce, ya aika ma Ali su haɗu a Makka. Da suka haɗu ya ce wani irin haji kai niyya? Ya ce na ya ce ya rabbi na yi niyan irin hajin da manzan Allah ya niyya. Ya ce to yayi na yi niyyar ta mutu'i ne saboda ka aje ta umra. To sai ana haramin Makka, ga manzan Allah ga sahabbansa, sai wani almajiri ya zo yana bara lokacin Ali na sallah, sai ya ce wa zai ba wannan almajirin sadaka, na lamunce mashi kasamtuwa da ni a ala jannatul firdausi. Sai duk suka yi shiru. Abin mamaki ta yake ainihin tawfiki na Allah ta'ala, kowane sai shi sai Ali ya ishara da zobensa, ya alhali ya yi ruku'u cewa almajirin ya ɗauka, sai je ya zara zoben, sai aya ta sauka. Manzo Allah ya kabbara ce to inna ma waliyukumullah. Sai kuma duk suka ɓata rai. Yanzu an ce wanda za ku bi Allah da manzansa da masu tsaye da sallah suna ba da sadaka yayin da suke ruku'u. Ishara ne, saboda a gabansu aka ba da wani ya ba sadaka yana ruku'u. Kuma masu fassara duk sun fassara shi da haka ne, kuma wanda suka ƙi su ba da fassaran su ce wani abu ne yake da ayan ta ƙi fassarwa musu, saboda ayan tana maganan wani abu ne zaune ne, banda wannan ba ta nufin wani abu. San ba za ka iya ɗaukanta ta baka wata ma'ana ba in banda wannan. Ma'ana waliyin ku Allah da manzansa da Ali, amma Ali ne ba a ce wa Ali bin Abi Talib, sai aka ce aka sifata shi da sifa alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. A cikin ruwayoyi daban-daban aka ce innal ladhi tasaddaqa bil khatimi wa huwa fi halin ruku huwa Ali bin Abi Talib. Wannan kun faɗin Allah ta'ala ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'smuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Ina jin wannan aya ne na ji shi mai tambayan yana tambaya cewa ya za ku ce dangane da balligh ma unzila ilayka min rabbika, tambaye su akan me ta sauka. Lokacin da manzon nan a Makka kafin a fita zuwa haji ya ce gobe in mun tafi, bayan suka fita ta ranar tarwaya suka yada zango a Mina, duk shi ya nuna wannan sunna din na kwana a Mina kafin a wuce Arfa. To a Mina sai ya ce mu mutane gobe in mun je Arfa zan nasabta wanda zai gaje ni bayana. Sai ga duk fuskokinsu ya kwankwansa sun ɓata rai don sun san wa za ana, tun da wannan inna ma waliyukumullahu ta riga ta sauka a Makka. To da aka je Arfa sai manzo Allah bai nasabta magajin ba, sai ya dawo Mina. A Masjidil Khaif mala'ika Jibril zo ce masa Allah ya umarce ka da kai. Ya nemi uzuri, aka ce mashi lalle shi ne. Shi ma dai bai aka gama kwanukan Mina bai ba, ya kama hanya. Akan hanya sai ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilayka ta sauka, wa in lam taf'al fa ma ballagta risalati, ko risalati a wani kira, wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Dama manzo Allah yana tunanin yana gudun abin da zai faru da mutane in ganin cewa in yayi za su bijire, kun ban ba zai aminta da kowa za su iya mashi cutar da shi ba. Allah ya mashi garanti cewa ba za su iya komai ba, yi abin da aka umarce ka. To kuma shi ma wannan dangane da walaya ne, shi saboda haka ya aika duk wanda suka isa can mararraban hanya su dakata har ya iso. Ana garjin rana ya tara mutane ya wannan doguwar huɗuban da wannan kuntu maulahu ke ciki. Dangane da wannan ne al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka. To kuma kafin nan ya ayyuhar rasul ta riga ta sauka, ta umarce shi da lalle isa. Dubi duk tafsirorin mutane daban, asbabun nuzul, Rabi'ul Abrar, Fara'idus Simtain, Alfusulul Muhimma, Manaqibul Magazili, Durarul Simtain, gasunan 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 za su ce zaka ji a cewa ainihin ayan nan ta sauka ne dangane da Ali bin Abi Talib. Za ka in ka duba asbabun nuzul da shahid tanzil, za ka sun ce wannan aya ta sauka ne ranar Gadir Qum, dana umurtan Annabi sallallahu alaihi wa ya ayyana halifancin Ali bin Abi Talib bayansa, kar ya ji tsoron zargi mai zargi mai zargi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa ya miƙe ya kama hannun Ali ya faɗi man kuntu maulahu. Kisa ma'arufa kuma ta kai haddin tawatur. Hadisin man kuntu maulahu, inda hadisin ba ma wani hadisin da zamu ce ya fi shi tawaturanci, domin Allama Amini sai da ya kawo shi daga littattafan Ahlus Sunna, ya kawo ruwaya daga sahabi 115. Kuma akwai wani malamin sunna shi kuma da ya tattara ya kawo hadisin a ruwayan sahabi 125. Alhali suna cewa idan sahabbai uku suka ruwaito hadisi ya zama mutawatir. To wannan 125 da ruwayan sunni a littattafan sunna. Amma kaga hadisin man kuntu maulahu kaga ba su san shi a Siffin ba, tun daga shi zamaru taqtuluhu fi'atun baqiya shine ya ruɗa su. Da sun san man kuntu maulahu yaya. To sai hadisin aj'altum siqatal hajj wa imaratul masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Wannan ayin shi ma ainihin ana cewa ta sauka ne dangane da Ali da Abbas da waɗanda suka sai da rayukansu. Fadin Allah ta'ala alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Shi ma aka duba su irin su manaqib na Magazali da Yanabi ibn Wadda, a cikin wayannan an ce inna duba shajaratun asluha fi dari Ali. Duba annan wata itaciya ce tushenta yana gidan Ali. Hadani khasmani ihtasamu fi rabbihim. Shi ma an ka tambaye duba zaka ce a tana batun a karan Badar ne, wa'anda suka yi mubaraza ɗin nan da Ali da Hamza da Ubaida a ɓangare guda, da Utuba da Shaiba da ɗan Utuba Khalid a ɗaya ɓangaren. Waɗannan ɓangare biyu su wannan na wayannan sun imani, wayannan ba su yi ba, akan shi akai faɗa. Innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa, wa wannan afwan eh to shikenan. Innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. To shi kuma wannan tambaya ka ji shi ma duk wannan su wane ne ahlul bait inda Allah ya tafiyar musu da rijis. Hadisin kisa daban-daban, ruwayoyi daban-daban, har ma a cikin wasu ruwayan sun cewa a gidan Aisha ne. Good. Aƙalla dai tun da ko da haka nan ne ma a ciki kun ga ita ta ruwaito ta ce ita ma za ta shiga, aka ce mata banda ita ko aka ce wa'annan ahlul bait ne, ya ce ita ba aka ce anti bi khair, amma Ummu Salama ce. Wannan shine ya inganta, amma su suka ce wa su san su ce ba Ummu Salama, suka ce kuma dai ita ma Aisha, ko kila an sake maimaitawa ne da na Aisha da Ummu Salama, don an ce anti bi khair ɗin nan suke so. Wannan anti bi khair ɗin nan shi suke so su ce to ai wannan ma an ce mata anti bi khair, fal yakun, amma dai ba ta a cikin ahlul bait ko. A hadisi sun kisa ya nuna da manzan Allah da Ali da Fatima da Hassan da Hussein su biyar ɗin nan su ne ashabul kisa, su ne kuma Allah ta'ala ya tafiyar musu da rijis.
Duk hadisin kisa duk sun ruwaito shi. Haka in ka tambaye su innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Na lura wa'insu masu tafsiri a nan masu yi in da Ramadan ɗin nan, ban san ko tafsiri zan ce suke yi ba. Irin wa'annan akwai ma wani da ya gama ya kammala gaba ɗaya yana cewa nisa annabi ne ake nufi. Alhali lalle in yayi karatu lalle ya nuna ba haka ba ne, don akwai ruwaya da suke da shi ya inganta kuma a wurinsu cewa manzo Allah ya ce ma Ummu Salma ɗauko man mayafin nan na Yaman, ga sakina nan, ga natsuwa nan tana saukowa. Da so sai ya rufe, sai ya ce kira man Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Ya zo shiga ya lulluɓe su a ciki, ya ce ya rabbi waɗannan su ne iyalan gidana, ka tsarkake su, ka fitar musu da rijis. Sai ya je shi ma ya shiga, sai Ummu Salma ta ɗaga za ta shiga, sai ya janyo ci a in anti bi khair, waɗannan su ne iyalan gidana. Duk suna da hadisan. To ban san ta yadda za a yi ayatul tathhir wanda ta shahara cewa ga abin da ta sauka a kai, wani ya zo ya ce kuma na'am, a cikin inda aka sosa ta, hatta ma ba ta zo mustaqilliyanta ba a cikin karatun Alkur'ani. Kuma daidai gwargwado mun yi bayanin wannan lokacin fassaran Suratul Ahzab, ga ce ainihin Alkur'ani ya ayoyi sun sauka daban-daban daban ne, lokuta daban-daban daban-daban, amma wajen tattara shi da karanta shi Allah akari da nizamin kira'a ne, san ba a yi la'akari da ma'ana ba, ba a bi shi a chronology inda suka sauka ba, ba an bi shi a duk oda ɗin saukan shi ne daga ayar wacce wacce ba sai aka jera ba. A'a, saboda haka sai ka sami gajejji, sai aka sami dogayen surori aka sa su a farko, matsakaitan surori a tsakiya, gajejjeru a ƙarshe. Har wala yau dogayen ayoyi sai aka sa su a dogayen surori, matsakaitan ayoyi aka sa su a matsakaitan surori, gajejjerun ayoyi aka sa su a gajejjerun surori. Haka aka ya saboda haka ƙira'an Alƙur'ani tsarinsa ya bi ƙira'a ne, bai bi sigar. Amma a cikin ruwaya sai ka ji an ce wannan ayan ta sauka akan kaza ne, sai in ka duba sai ka ga a cikin Alƙur'anin ma an cusa ta a cikin ayan, ba ayan ba za a ce mata ita ce aya ta kaza ba, ta shigo cikin magana cikin magana aka gwama ta. Amma a ruwaya sai ka ji an ce ta sauka ne a matsayin aya daban. To da yake na ce za mu tashi wajen 11:30 ne, gashi kuma wannan ko rabin rabi ba mu yi ba. Wataƙila zan maku zuzu ne kawai sai in tashi. Afa man kana mu'minan kaman kana fasika la yastawun. Shi ma wannan duk in ka tambaya za su ce maka ainihin wani ne ana ce mashi Walid bin Uqba ya ce ma Ali kaza kaza, sai Ali ya ce mashi uskut ya fasik. Sai aya ta sauka tana cewa afa man kana mu'minan kaman kana fasika. Saboda haka shi Walid bin Uqba shi aka kira fasik. Shi Uqba ɗin nan, shi Walid ɗin nan dan Uqba shine Uqban kuma shine Uqba bin Abi Mu'ayt, wanda ya je yaƙan manzo Allah a Badar, aka kama shi cikin kamammu. Kafin a shiga Madina manzo Allah ce ba bukatan a shiga da Uqba, yana cikin manya-manyan masu makiya annabi, sai ce shi a fille masa wuya kawai. Sai Uqba bin Abi Mu'ayt da ya ga za a fille mashi wuya sai ce ya Muhammad man lissabiya? Sai manzo Allah ya ce annar. Wato yaro fa, yana nufin sabiya na yaro na fa, ba zai kuma lura da shi alhani gashi zaka fille mai. Sai ce wannan ai wuta zashi, dan wuta ne. Saboda haka shine Walid ɗin nan. To da yake kawun Usman bin Affan ne, don haka ya naɗa shi gwamnan Kufa, shine ya sha giya ɗin nan ya zo ya ma mutane sallan su bahi raka'a huɗu. Suka ce ai huɗu ka ya ce ko a ƙara muku ne. Ya kuma korma amai a mahirabi. Ainihin aka zo aka gaya ma halifa cewa ga sarkinsu ya sha giya, wanda suka kawo bayanin ya sha giyan ya sa aka yi musu bulala. Don me za su ce kawon halifa ya yi. Da Amirul Mu'minin ya ji labari ya ce ka tozarta shari'an Allah, Ka atar da shaida daga yanzu ba wanda zai kawo shaidan wani abu saboda ka da ki wanda ya kawo shaida. Ya ce me zan yi? Ce a kira shi wanda suka sanya shagen su zo su shaida. Aka kira shi ba masu wanda suka kawo labarin ba, daban-daban da wanda suke masallacin suka tabbatar ya zo a yana tambele musu raka kuma ya kwarma amai. To sannan sai aka ce to hukuncin wanda ya sha giya bulala ne 80. To sai aka ba wani aka ce bulale shi, da ya fara ya ɗaga hannu sai hannun shi ya fara makyarkyata saboda ainihin ba zai yi a bugi kawon khalifa ba. Sai Ali ya karɓi bulalan ya bulale shi 80 cif. To shi ne fasik, su ne gwamnoni lokacin. Kuma da hadisin manzo Allah da baban shi ya ce man lissabi ya ce annar, tun a nan mun san dan wutan. To wannan in mutum ya tambayi danga waye mu'min shine Ali bin Abi, waye fasik Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt la'anatullahi alaihim. To sannan kuma ayan qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, shi ma an ko da ma ba a tambaye ka ba aka ce suwa ne makaraban annabi, za ka ce suwa na da wani ballan ma an tambaye manzo Allah suwa ne ne qurba ɗinka ya rasulullah, mawaddata fil qurba. Ban tambaye kula da akan isar da saƙon nan ba illa ku so ni a dangina. Aka ce waye danginka? Ya ce Ali da Fatima da Hassan da Husaini. Wani balaraban ƙauye ya zo ya ce kai ne kake cewa Allah ya aiko ka? Ya ce da me ya aiko ka? Ya ce ka imani da Allah kuma ka imani manzon. Sai ya ce wannan na yi. Sai mai kuma? Ya ce sai sallah biyar. Ya ce akwai ƙari ban da biyar ne? Ce sai da in za ka yi nafila. Ya ce to ba zan yi nafilan ba. Sai mai kuma? Ya ce sai azumi na watan Ramadana. Ya ce da wani ya ce sai dai in za ka yi nafila. Ya ce ba zan yi. Sai mai kuma? Ana sai ce sai illal mawata fil qurba. Ya ce qurba ya au qurbaka, ka san ba kauye. Ya ce bar qurba. Ya ce to na yarda. Aka ce da ya juya manzo Allah ce wanda ke son ya ga dan aljanna ya dube shi. Duk da dai ƙauyancin da ya buga, amma dai ya ce shi faralin kawai zai yi, ba wani ƙarin nafil, amma zai so mawadata fil qurba. Ko da ka je lahira ba kai tanajin komai ba, sai son Ahlul Bait ya ishe ka. To mutum ya kuma su wane ne zul qurba ɗin nan? Hatta ma banda wannan ayan qurba da yawa da yawa duk ya zo da ma'anar qarabatar rasul. Hadda alladhina yasluna ma amara Allah bi an yusala, an ce qaraban annabi ne, don lalle lazim har ya zama da kiyama ana sadar da qaraban annabi. Don tun da hujjan annabi aula bil mu'minina min anfusihim, qaraban shi kuma sun fi qaraban ka. To wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun, shi ma tambayi masu abin nan suka ce a cikin gaduwa shahadar tanzil da shahadar tanzil da manaqibul magazili sun ce as-sabiqu bil islam huwa Ali bin Abi Talib alaihi salam. Ya ayyuhal ladina amanu idza najaytum ar-rasula faqaddimu bayna yaday najakum sadaqa dhalika khairul lakum wa atharu fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Wannan ma ayan ainihin ita ta keɓanta da Ali ne hasatan kawai, da bayan da ya ba da shi ya ƙaddamar da sadaka kafin ya gana da annabi, daga nan sai ayan ta daina aiki, an gaba. Ba ce kuma yanzu sunna ce duk lokacin da zaka gana da annabi sai ka ba da sadaka ba. Sai zama ya yi ihtisasi da Ali. Duk masu fassara dubu fassarar da suka. Fa inna Allaha maulahu wa fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minun wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Yace wannan Wannan irin wannan salihul mu'minin, in ka duba tafsirin wasu amma sai su ce maka wane ne. To amma in ka je kana bin diddigin ruwayoyinsu, sai ka ga ta sauka dangane da Ali ne, sai kuma ka ga shi wanda suka ce dangane da wane ne, hadisin bai da asali. Ba sai ka ga bai da asali. Suna da irin wannan da yawa. In aka zo aka ana daddalewa, sai ka ga a wurinsu bai inganta ba, amma shi suka dinga faɗa. Amma wanda inganta sun san salihul mu'minin ya sauka dangane da Ali, shi kuma ainihin ruwayoyi daban-daban na Ahlus sunna. Dubi shawahid tanzil, fara'id simtain, manaqib na Magazili, duk an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa ya riƙe hannun Ali ya daga ya ce ayyuhan nas, hadha salihul mu'minin. To me kuma ya rage? In manzo Allah zai daga hannun wani ce shine salihul mu'minin, na kuma zaka samu mana ruwa ka ce wani ne salihul mu'minin? Ka kawo mana inda ya daga hannun wannan ya ce shi ne. Wata iya ha uzunin wa'iya, wanda shi ma suka roto manzo Allah ya ce haka nan uzun Ali ita ta ce uzunin wa'iya. Kuma akwai wanda ke cewa ina fata ya zama uzun ɗinka ne uzunin wa'iya, sai kuma ya ce uzun ɗinka ne uzunin wa'iya. Shi ma duk suna da ruwayoyi daban-daban. Yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadarhum. Samma suratul insan din ma gaba ɗaya ma, don ana ce suratul insan gaba ɗaya ta sauka dangane da Ali bin Abi Talib. Amma wa ke shakku dangane da qadiyan wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira? Duk tambayi duk sharhohinsu. Na'am, akwai wani wanda zaka ga sun kawo wani ruwaya duk ganin ban dariya zai baka. Oho, wai manzo Allah ya miƙe da shi da sahabbansa suka je ziyartan Hassan da Hussein, alhali ba su da lafiya. To sai ga suna numfashi sama-sama, ciwo ya masu tsanani. Wai sai Umaru ya ce ma Ali, da za ka yi nazar cewa za ka yi azumi na kwana 3 da Allah sai ya warkar da su. Sai Ali ya ce aja ya Umaru. Wai sai ya wannan azumi, wai Umaru ne ya ce. To ni mu dai ba mu sa akwai annabi Umaru ba. To shi kenan manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Ali, da za ka yi nazar din za ka yi azumin kwana 3 in Allah ya warkar da su. Sai ce aja ya Rasulullah. Sai da Fatima ita ce ita ma za ta yi. Sai kuyangan su Fudda ita ma sai ta yi. Suka yi azumin farko, ranar farko za su yi baɗa baki kamar yadda jeri ya zo, miskinan wa yatiman wa asira. Miskini ya zo, suka tattara sufura ɗin suka bashi, suka sha ruwa. Suka yi azumi kashe gari, rana ta biyu za su ci abinci, yatim ya zo, suka tattara sufura suka bashi, suka sha ruwa. Rana ta uku asir ya zo, suka tattara suka bashi. Saboda haka yunwa ya kai inda ya kai. Aka ce a cikon na ukun duk sun rauni ba kaɗan ba. Allah ta'ala ya saukar musu da ma'ida daga sama suka ci. Har ma ainihin aka ce suka daɗe suna cin ma'ida ɗin kullum, kawai lafiya lau, abincin aljanna suke ci a gidan. Har Hassan yana ɗan ƙaramin yaro sai ya ɗauko hubs daga ciki sai ya fito waje. Sai wata Bayahudiya ta gani ta ce, kai ɗan gidan Ali, ina kuka sami khubz? Sammini. Sai zai miƙa mata, sai mala'ika ya sauko fizgi. Saboda duk wanda ya ci abincin aljanna ɗan aljanna ne. To daga nan sai aka ɗauki abincin gaba ɗaya, kada wata rana ko Hassan ko Husaini wani ya je ba wani. To wannan ma tambaye su duk za su gaya maka haka nan.
Suratul Insan gaba ɗaya ma. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Ta shi ma wannan ruwayoyi daban-daban daban na Ahlus sunna an tambayi annabi wa so wane ne khairul bariya, yace aliyun wa shi'atu. Ali da magoya bayansa Allah sa mu ciki, su ne khairul bariya. Wannan duba ruwayoyi daban-daban daban-daban, Durrul Mansur, Kifayatu Talib, Ruhul Ma'ani, aka ya ce duk a wannan littattafai an ce idan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi in Ali ya gabato cewa suke ja'a khairul bariya, ja'a khairul bariya. Dubi kuma ainihin Arjahul Matalib, Tarihul Imam, Tazkiratul Hafiz, Kanzul Ummal, Musnadin Ahmad, gasu nan gasu duk sun ka kawo wannan ja'a khairul bariya. Ranar 17, daren 17, daren da safiyansa aka yi karon Badar, yau maltakal jam'an, yau furqan, aka ce ana cikin wannan duhun dare, gashi kuma anan ana jin motsin Ƙuraishawa na isowa, su riga don cikin daren kamar suka iso. To kuma gashi da safe za a kwama ne, ga daren na da duhu sosai, sannan kuma akwai lokacin sanyi ne matsananci, ga iska tana bugawa sansanya. Saboda haka sun wuni ba su sha ruwa ba, dare kishi ya kama su. Sai manzo Allah ya ce wa zai shayar da mu ruwa? Akali akwai rijiya a cikin daji. To kuma kamar yadda al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wa don ya nuna darajar Ali, sai ya ce ma wani, ko ban faɗi sunansa ba kun san shi, sai ya ce wani na ɗaya, je ka samu ruwa. Ce a cikin wannan duhu da wannan sanyi da wannan iska ba zan yi. Sai manzo Allah ya ce wani na biyu, ya ce gara a fille man wuya da in je in ɗebo ruwa. To shi kenan dai sai manzo Allah ce ba wanda zai taimaka ya kawo mana ruwa, muna fama da wannan kishi. Sai Ali ya ce ni zan ɗebo ya Rasulullah. Ya ɗauki sarka ya fita a cikin duhu, suna jin ga ma ana jin ƙarar su kuraye, suna jin ya je mutu kawai. Ya fita ya je rijiyan, ya zama ga duhu ga shi kuma ga rijiyan kuma ba guga. Sai ya shiga rijiyan.
Ya Ali, salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ya ɗebo ruwan ya fito, ya kamo hanya. Da ya kamo hanya wata iska ƙarƙarfa ta buga ta nemi ta kada shi, sai da ya zauna zuwa can ya miƙe bayan da ta wuce, ya sake ya zuwa can sai ga wata iskan kuma ta sake tasowa, sai da ta nemi ta kada shi sai ya zauna, sai da ta wuce ya sake ɗagowa. Iska ta uku sai ta fara zo, ya sai da ya zauna sai wuce, sannan ya iso ya kawo ruwa ɗin. Kuma su wani da wani masu ma suka sha. To shi kenan sai manzo Allah ce yaya wannan? Ya ce ai kaji kaji da ya ce wallahi iska ƙarfa kamar za ta kada ni, sai da na zauna har sau uku. Sai manzo Allah ce ka san mecece wannan iska? Ya ce a, ya ce farko Jibrilu ne tare da mala'iku 1000, na biyu Mika'ilu ne tare da mala'iku 1000, na uku Israfilu ne tare da mala'iku 1000. Duk sun zo ne su taya mana ka mana a yaƙin gobe. Har wani mai waƙe yake cewa wannan a dare ɗaya Amirul Mu'minin ya sami manaƙib 3000 akan shayar da ruwa. Haka man wannan ba da abinci ɗin nan, shi ma wannan ne ɗibo ruwa yana cikin ihtijaj ɗin Ali akan na farko. Ya ce mashi ni ne sahibar, ni ne ɗebo ruwa da daren Badar da a cikin matsanancin sanyi da duhu ko kai. Aka ce sai da ya kuka shi a wani, sai da ya kuka ya ce wallahi kai ne, wallahi kai ne, kai ne, kai. Cikin ihtijajin ka duba sai da ce kai ne ne ma'abucin ɗebo ruwa a wannan, na ce kai ne, kai ne, kai ne wallahi.
To ainihin wannan mun kawo, mun ɗauko, mun ɗebo karatu, mun kuma ce lalle mu tashi kamar 11:30 insha Allah. To kuma ga 11:30 ta riga ta yi, saboda haka za mu tashi, amma ba mun ƙare ba. Daidai gurin na karanto mana wa'insu ayoyi da faralolin Ali, don lazim ne wai shi Alin nan wane ne? Wannan ayoyin kamar yadda yake cewa mu a duba Alƙur'ani, a duba Alƙur'ani ne shine aula da shi. Za a ci wannan ayan da mu gane da wata sauka shi ne. In kuwa da za a duba ayoyin da suka sauka akan Muawiya da ubansa, za su nan su kuma rututu ta sauka a kansu. Na duk da cewa tafsirai sukan yi wasa da ba'adun ayoyin da muka karanto ɗin nan, amma kuma ruwayoyinsu duk ya nuna, duk ruwayoyin Ahlus Sunna ya nuna a daban-daban. Akwai wanda suke itibarin ɗinsu ainihin sahihai, duk sun kakkawo. To kuma insha Allah a gurguje gobe za mu ɗauko wani ɓangaren kuma na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa dangane da Ali, shi ma a gurguje. Sannan kuma mu fara faɗan tarihin abin da ya faru, wannan shi ma a gurguje.
Taya ni juyayi na ga wanda duk ya taya ni juyayi na, iyama ka sa su samu, iyama ka samu ceton Ali da alaye. Na roƙe ka ka amsa min roƙona, na je gunhu mai da har ummu banina. To yau ma ka rasa roƙona, na je ƙabarin Ali ziyara ina raye. Radar Imam Ali Maulana, ina tino idaniyata na sheƙar da hawaye. Daren Juma'a dare ne mai girma, daren Juma'a dare ne mai girma, kafin zuwansa an ga alamu ma. Imam ya yi ta ambato Ibn Maljama, kana ya yi ta ziyarar gidan ‘ya'yansa yana hawaye. Ya Ali.